Cutar da kai, babi na 44. Bismillahirrahmanirrahim. Washe garin ranar Asabar tun ƙarfe 9 Muradi da Samar suka shirya zuwa gurin wasan ƙwallo. Ko da suka isa, abokansu gaba ɗaya sun hallara. Kusan su kadai ake jira. Suna gama karasuwa kowannen su ya sha ruwa kaɗan kaɗan, sannan suka fara gaisawa a tsakaninsu. Suna hirar yadda wasan zai kasance. "Kar ka damu Jahid, yau mu ne za mu yi nasara," in ji cewar Habib. Shi dai Muradi yana tsaye rungume da hannuwansa a ƙirji ba tare da ya ce komai ba har sanda aka tara su gaba ɗaya. A cikin su aka zaɓi leader guda biyu, Muradi da Samir, domin duk sun fi sauran ƙwarewa a gurin iya buga ƙwallo. Aka ajiye takalmi a tsakiya. "Muradi, na ina kake so?" Coci ya tambayi Muradi. Yana kallon sa cike da farin ciki. Muradi ya nuna inda yake so, shi ma Samir ya nuna inda Muradi ya nuna. Ya jefa takalman guda biyu sama suka dawo ƙasa, ɗaya ya kife, ɗaya ya buɗe. Wanda ya buɗe shine na Muradi, don haka Muradi ne ya ɗauki ɓangaren dama. Daman kuma ko da yaushe nan yake ɗauka. Coci ya fara ciro wa Muradi mutanensa, ya bar wasu a waje. Haka ya dinga jera su har aka fara wasa. Karin farko Muradi ya lashe, aka ci gaba da wasa. Wasa Muradi da members ɗinsa suka lashe su Samar. Kamar ko da yaushe cike da fara'a suke gaisa a tsakaninsa. Muradi ya runguma Samar a jikinsa. "Ka fa yi ƙoƙari sosai, kawai dai ka san Aliyun naka ne sai a hankali." Shi ma murmushi yayi yana shafa bayansa. A hankali ya zare jikinsa. Jahid ya bashi hannu. "Gaskiya ka iya buga ƙwallo yau sosai. Sai dai ban ji daɗin yadda ka sa min kafa ba." "Kar ka ji daɗi bayan ka cinye mu, da me kake son na ji? Ai ina sane na sa maka kafa," Jahid ya faɗa yana dariya. Suka fara saka kayan su. Habib ya ce, "Ai next time mu ne za mu cinye ku. Ku shirya da kyau kafin ku fito," Aliyu ya faɗa yana takunsa cikin isa da izza.
Yana shigowa unguwar ya ji gabansa ya faɗi, daga nan ya yi ta jin faɗuwar gaba har ya dafa daidai saitin zuciyarsa da ke bugawa da matsanancin ƙarfin gaske. Samar ya dube su tare da cewa, "Lafiya Muradi ka dafa ƙirji?" Jiki a sanye ya ce, "Wallahi haka na ji zuciyata na rawa da matsanancin bugawa." "Kai addu'a zaka daina ji," ya gyaɗa masa kai yana sake dafa ƙirjinsa. Suka shigo gidan, Samar ya wuce ɓangaren sa har Muradi zai bi bayansa, sai ya juya nufi ɓangaren Momi. Tun kafin ya ƙaraso yake jin sautin murya ƙasa ƙasa, hakan ya ƙara masa jin faɗuwar gaba fiye da wanda yake ji. "Allahu akbar," Momi ta faɗa da ɗan ƙarfi. "Allah sarki, rayuwa kenan, ashe duk burin da muka ci na neman Rashida ashe ba ta raye a duniya na tsawon shekaru." Momi ta yi maganar cikin tsananin tashin hankali tana juya wasiƙar da mutumin da ke zaune a gabanta ya bata. Sako ne daga Harun. Gaba ɗaya Muradi ya ruɗe sakamakon sunan da ya ji Momi ta furta da kalmar mutuwa. Take jikinsa ya kama rawa, ya tsaya a bakin ƙofa yana kallon sa, zuciyarsa na ci gaba da bugawa tamkar wanda ake bugawa guduma. Zuciyarta Momi duk a jagule ta ci gaba da magana, "Ta ya zan sanar wa 'ya'yanta wannan mummunar labari da ka zo min da shi?" Ta yi shiru, hawaye na zubo mata. Me yasa Harun ba zai yi wa kanshi faɗa ba? Ya yi rashin abubuwa da yawa a duniya, mahaifi, mahaifiya, mata, amma duk hakan bai sa zuciyarsa ta nutsu ta karkato zuwa gida ba. Yanzu me amfanin wannan wasiƙar da ya baka ka kawo min? Sannan haƙuri me yake ba wa mutane? Mu bai yi mana laifin komai bai dawo ya rungumi rayuwar 'ya'yansa, kada maraici ya yi musu yawa. Wallahi na ji mutuwar Rashida sosai, ko da ban taɓa sanya ta a cikin idanuwana ba. Tashin da ba a sa masa rana ba. Ai Muradi na gama jin maganar Momi ya saki wani gigitaccen ƙara wanda ya dawo da hankalin su Momi ga ƙofar, ya kife kasa babu numfashi. Momi ta yi wurgi da wasiƙar hannunta, ta ƙwalla ƙara da ihun neman ɗauki, ta yi kan Muradi tana kiran sunansa. Ina, numfashi ya tsaya, baya ko motsi. Kafin ka ce mai falon ya cike da jama'ar gidan, aka ɗauke shi domin ceton rayuwarsa. Samar da Momi da sauran yaran gidan suka dinga kuka yayin da Momi ke furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muradi ko wuni biyu yayi a suma sannan ya farfaɗo cikin maiwacin hali yana kiran sunan mahaifinsa. "Mama na, ba mu yi haka da ke ba, me yasa kika tafi kika bar mu? Baki ce mana zaki mutu ba ki bar mu. Cewa kika yi zaki dawo gare mu ci gaba da rayuwa. Na daɗe ina jin wani abu makamancin haka, sai dai na kasa gaskata mutuwa kika. Allah sarki, ya Allah ka ji kan mahaifiyata Rashida, Allah ka saka miki ga duk wanda ya zalunce ki, duk wanda yake da saka hannu cikin musgunawa rayuwarki, Allah ka musguna masa tun a ginin duniya, ka kaskantar da shi sosai." Zuciyar Muradi ta girgiza da labarin jin mutuwar mahaifiyarsa. Sai da yi kwana 3 asibiti cikin jimami sannan aka sallamo sai ya dawo gida yana kuka. Samar ya rungume cikin tsananin tashin hankali ya nufi ɗakin Momi da shi ya kwantar da shi akan gadon Momi, tunanin irin rayuwar da ya yi da mahaifiyarsa yake. Yanzu wani rayuwa mai daɗi zai yi babu ita a duniya? Momi ce ta dinga kwantar masa da hankali da cewa Allah na sanar da ku kuma shine gatan bawa, zai kawo rayuwar ku tallafi, ni kuma insha Allah na yi alƙawarin riƙe ku cikin amana da kai da ɗan uwanka. Bari na kira namban mahaifinka ku yi magana da shi. Ya girgiza mata kai cikin muryar kuka ya ce, "Ba na son jin muryar mutumin da yi sanadiyar rugujewar rayuwar ni da mahaifiyata da ƴan uwana. Wallahi na tsane shi Momi, ba na ji a jikina cewar ina da wani mahaifi bayan Daddy." Ya karasa maganar yana kuka. Ita ma Momi hawaye take zubarwa tana ci gaba da neman lambar Harun, amma ya ki ɗauka. Ta sake rushewa da wani kukan tana cewa, Me yayi amfanin turo min da namban alhali ka san ba za ka ɗauki kira na ba? Bata haƙura ba, haka ta yi ta kiran nambar sa, sai daga ƙarshe ya ɗauka. Ta dinga masa kuka tana roƙonsa, "Harin ka yi wa girman Allah ka dawo gida, muna buƙatar ka, haka ma 'ya'yanka na buƙatar ka." Ai jin kalmar 'ya'ya ya sa ya katse wayarsa gaba ɗaya. Ta sake kira, ta ji namban a kashe. Daman mutumin da ya aiko mai suna Sha'aibu ya faɗa mata bai san da zaman yaran a gurinsu ba. A tunaninsa yaran na gurin dangin mahaifiyarsa. Kowa ya yi wa Muradi gaisuwar mutuwar mahaifiyarsa da yake ji kamar a lokacin aka yi masa, amma banda Afra da take masa kallon hadarin kaza. Muradi ya rasa lafiyar jikinsa sakamakon mutuwar mahaifiyarsa ta bige sa ba da wasa ba. Haka zai zauna a ɗaki ya yi ta kuka sosai, yake jin maraici a jikinsa. Ya rame sosai, ya daina cin abinci gaba ɗaya, kuzarinsa ya yi ƙasa. Momi ta dawo da shi ɗakinta saboda kwana yake sambatu. Da ƙyar ta samu, da taimakon Allah ya dawo daidai, ya ci gaba da rayuwarsa, sai dai kallo ɗaya zaka masa zaka fahimci akwai ciwo a zuciyarsa. Bayan wata ɗaya, Yaya Badamasi ne ke saukowa daga matattakalar benen jirgi, jikinsa sanye da tufafi masu matuƙar kyau da tsada. Fatar jikinsa kawai zaka kalla ka san kuɗi sun zauna masa ba ƙarya. Komai na jikinsa masu matuƙar tsada ne. Sai faman washe haƙora yake a lokacin da yake nufo inda motar mahaifinsa ke tsaye jiran karasowarsa. Allah Allah yake ya karasa gida ya ɗora idanuwansa akan kyakkyawar fuskar mominsa da Afra ɗinsa, ya ga yadda ta ƙara girma da kyau da fari. Cewar daɗin sai lalle idan za a zo ɗaukar sa a zo masa da ita, amma daɗi ya hana, ya ce idan ta zo ai bai yi wa 'yan gidan surprise ɗin da yake buƙatar yi musu ba, gara kawai su gansa daga sama. Motar da ta ɗauko su ko gama daidaita tsayuwa ba ta yi ba a haraban gidan ya buɗe murfin motar cike da farin ciki ya fito ya nufi babban falon gidan, inda ya ci karo da momi da ke tsaye tana ba Muradi sako zuwa gidan Hajiya Aisha. Kawai ta ga mutum daga sama yana washe mata baki. "Momi na, I miss you." Ya karaso cike da murna ya rungume ta a jikinsa. "I miss you too, my lovely son. How was your journey? Shine baka faɗa mana cewar yau za ku sauka ba?" Ta yi maganar tana shafa sumar kansa cikin tsananin farin cikin ganinsa. "Sorry mommy na, surprise nake so na yi muku, amma dad ya san da dawowa ta yau." "Alhamdulillah tunda Allah ya kawo ka lafiya. Ya ka bar Australia?" Ya shafa sumar kansa yana kallon inda Afra da Mufida da Zahara ke tsaye. Hayaniyarsu ce ta fito da su da gudu. Ya ce, "Lafiya momi, ya gida?" Ita ko Afra sai faman zuba masa murmushi take, wanda yake ƙara tafiyar da imanin Yaya Badamasi. Yana zarar jikinsa daga runguman momi da yayi ya ƙaraso inda take, rungume ta yana shafa bayanta. "Kin wani tsaya kina kallon mutane, haka ake wa mutane sannu da zuwa?" Momi ta kalle su ta girgiza kai tare da hararsa. Murmushi Afra ta yi haɗe da rungume shi tsam tana masa sannu da zuwa, sannan ta zare jikinta. Mufida da Zahar suka rungume shi a tare. "Na same ku lafiya sisters?" "Lafiya lau yaya, ya Australia?" Murmushi yi tare da cewa, "Lafiya sister." Muradi da Samir da Mada suka yi masa sannu da zuwa, sannan suka nufi waje domin shigo da kayansu. Shi ko Muradi ya wuce inda Momi ta aike sa. Kyakkyawan idanuwan shi masu matakar kyau ya zuba wa Afra tare da karasawa inda take tsaye rungume da hannuwanta tana sakar masa murmushi. Riƙo hannuwanta yayi cikin nashi, wani irin zirr suka ji a tare. Ta yi saurin zara hannunta. "Wai ina autar Momi ne? Ban ji hayaniyarta ba. Ko ta je ko ba ta gidan ne?" "Tana nan sarkin rigima, tana ɗaki tana bacci." Mufida ta bashi amsa da haka. "Mu je ka huta kafin a shirya maka abin da zaka ci kafin lokacin ma daɗin ka yara." "Okay momi, bari na je na dawo." Ya nufi part ɗinsa, komai kal an gyara ko ina, very neat, tamkar yana ƙasar. Ya cire kayan jikinsa ya fara toilet. Bai wani jima bai fito saboda jikinsa daman ba nan da yayi ba. Ko da ya fito iskar Samar sun shigo masa da jakar sa, ya goge jiki da ƙaramin towel, wasu kayan ya ɗauko ya saka, ya fesa wa jikinsa turare mai daɗin kamshi. Ya ɗauki wayoyinsa ya nufi ɓangaren momi. Yana shiga falon ya iske Mufida da Afra suna jera abinci a dining table. "Sannan ku 'yan matan." Momi suka juyo a tare, fuskar su ɗauke da murmushi. "Yawa yayi, sannan ka, ya gajiya? Gajiyar nan ma idan akwai ta yanzu babu ita." Yi maganar yana tsaye da kallon sa akan Afra da ke sakar masa murmushi. Momi ta fito daga kicin riƙe da plate ɗin coleslaw, an rufe shi da wani farin nylon. Ta hada ne saboda Muradi na matakar so. Ba da masu ya kalli Momi ya ce, "Sannan momi da ƙoƙari." Ta ce, "Yawwa son." Ta faɗa tana taya su Mafi da shirya dining, dan ko sun yi aiki in dai ɓangaren girki ne ko shirya dining table sai ta sake dubawa, inda akwai abin da za ta gyara ta yi, idan babu ta bar shi. "Momi, wai me yasa baki son masu aiki ne? Sai dai ki da yara ku yi ta wahalar aiki."
Wallahi dai haka kawai bana buƙatar masu aikin nan, nafi son na yi komai da kaina, kuma nafi son ƙannan ka su ƙware wurin iya kowane irin girki. Alhamdulillah, gashi kowane daga cikinsa ta ƙware ta iya kowane irin girki. Yanzu mami kina nufin waɗannan yaran sun iya girki sosai ko? Bari ka ci ka ji, zaka tabbatar da hakan. Kamshin girkin duk ya kara da ko ina, ya karaso kusa da momi yana ƙoƙarin jan kujera. Fida ta yi saurin ja masa ya zauna akan kujera, ya buɗe kalar kular miya. Kamshin miyar ya buge hancinsa, ya lumshe ido yana fatar yadda kamshin da kyau a ido ya yi ɗanɗano a baki. Ya buɗe kular shinkafa basmati ce farasol.
Afra ta matso kusa da shi ta yi serving ɗinsa, ta janye kular a gabansa, ta ijiye plate ɗin tangaran, ta ce, "Bismillah yayi," ta fata tana sakar masa murmushi. Yayi mata wani irin kallo mai tsima zuciya. Ta cika bulbul kamar ba yar shekara 16 ba, komai ya ji a jikinta kamar yadda ya yi expecting ganin sa haka ya ganta. A natse ya soma cin abinci, lomar farko ya ci ya ji kunnensa ya yi alamun daɗi, ya tsaye da ƙwayar idanuwansa akan momi. Kunnuwansa na motsi kaɗan kaɗan, muryarsa a sanye ya ce, "Cikin Afra da Mufida da Zahara, wace ce ta yi girkin nan a cikin su?" Wayo Allah na, Mufida ta furta a cikin zuciyarta. Take hantar cikin su gaba ɗaya ya kaɗa, saboda a tunaninsa ko girkin bai yi masa daɗi ba ne yasa ya tambaya. Mami ta ce, "To dai kusan kowace a cikin su ta sa hannu saboda a yi sauri." Ya jinjina kai sannan ya ce, "Lafiya dai ko abincin bai maka daɗi ba ne?" "Ai daɗin ne ma yasa haka, idan mutum yana samun ya yana ɗibar irin wannan girkin ai sai dai ya tare a gidan nan gaba ɗaya." Aiko gaba ɗaya suka sa masa dariya. Sosai kuwa son shi yasa duk sanda zan yi tafiya zuwa wata ƙasa na fi tunanin girkin momin ku da na yarana, don gaskiya ba daga nan ba gurin iya girki an horar su kuma sun iya, ba na shayin zuwan su ko ina. Ina alfahari da wannan kyakkyawar salihar matar tawa domin ita ce tsani akan rayuwarsa, in ji cewar Daɗi da ya shigo yanzu fuskarsa ɗauke da murmushin jin daɗi. Ka ji ka ko da wani zance zaka fara zolayar naka da ka saba ko? Zolaya ko gaskiya ba da masu yi yunkura zai miki domin isar da gaisuwar ga mahaifinsa. Daɗi ya matso da sauri ya dafa kafaɗansa ya yi zaman ka son, kar ka damu kanka. Mun same ku lafiya Daɗi, ya ayyuka? Lafiya son, muna nan muna fama, har yanzu babu mataimaki sai Allah. Ya ka baro Australia da aikin naka? Fatan an samu abin da aka je nema. Alhamdulillah Daɗi, komai ya kammala. Momi ta jawo Daɗi kujera tare da cewa, bana son kana doguwar tsayuwa, ka zauna kusa da ɗanka dan na san yau akwai labari. Zama ya kusa da yaya da masu, ita ma ta zauna gefensa tana zolayarsa. Suna barkwancin su da suka saba. I yau din dai na san hirar duk akan surukarki zai min. Suka sa dariya gaba ɗaya har da Sa'afar da bata fahimce su ba. Shi kan da masu sai murmushin jin daɗi yake don rayuwar iyayensa na matuƙar burge shi. Gaba ɗaya hayaniyarsu ta kara da falon. Yaya da masu yana cin abinci yana zuba santa. Afra ta miƙe ta jingina bayanta a bayansa. Ga taimakon gaggawa don kar ka rushe a ƙasa. Ya kai hannunsa zai zuba mata dundu, ta yi saurin janye bayanta. Yanzu ya da masu sai ka zuba min wannan hannun naka. Da dai kin tsaya yarinya ki ga aiki da cika. Suka tuntsire da dariya. Assalamu alaikum. Sallamar abokan Muradi da Samir ne ya kara da falon. Jahid Khalifa da Yasir Habib suka karasa shigowa. Gaba ɗaya mutanen da ke zaune falon suka amsa masa, banda Afra da ta yatsa na fuska. Dan san ba ta ƙaunar masu zuwa neman Muradi, kusan duk wanda yake tare da shi haushi yake bata. Su ma kuma sun san da wannan tsanar. Su Jahid suka karasa shigowa falon haɗe da gaishe da Momi, sannan suka yaye da masu sanne da zuwa. Sannan suka samu guri kan doguwar kujera suka zauna, kowannen su hannunsa riƙe da iPhone. Muradi da Samir suka miƙe daga inda suke zaune akan kujerar dining table suka zauna kusa da su. Dan hayaniyar su ta kara da falon, banda hirar ƙwallo da Yahoo babu abin da suke. Suna tsaka da hirar Jahid ya ce, "Ku tsaya na baku wani labari." Banda dariya ya ba da masi da yayi niyyar miƙewa don ya huta, jin abin da Jahid ya faɗa ya sa ya gyara zama. Don Allah ya yi sa da son jin labarin ban dariya, musamman yake zuwa gurin Hajiya Kayi ta dinga bashi a lokacin da take a zaune a Lagos. Jahid ya so magana yana dariya. Wani mahaukaci ne iske wata mahaukaciya a bakin rafi tana kuka. Sai wannan mahaukacin ya ce, "Ke mahaukaciya, me yasa ki kuka?" Sai ta ce, "Suga na zuba a cikin rafin kuma bai yi zaki ba." Sai mahaukacin ya ce, "Cokali ya kamata ki samu ki gauraya zai yi zaki." Ya karasa maganar yana kwashewa da dariya. Duk falon babu wanda bai yi dariya ba, har Afra sai da ta yi dariya. Jahidi ya sai da dariyarsa yana numfasawa. Yanzu cikin su ya fi wani hauka? Nan wata hayaniyar ta sake kaurewa, wannan ya ce mahaukaciyar, wannan ya ce mahaukacin. Ganin sun soma musu a tsakanin su yasa ya yaba da masi ya miƙe ya nufi ɓangaren sa. Ya so Afra ta biyo su, amma Momi ta yi dabara ta aike ta ɗakin ta, dan ita dai idan ta ce tana ƙaunar haɗin nan ta yi ƙarya, saboda wasu daga cikin halayyan Afra ɗin da ba ta so. Duk yadda ya yaba da masu ya so keɓewa da Afra, Momi ta ƙi yarda, hatta tsarabansa shi da kansa ya kawo musu, sai dai na Afra da na Gisina ya fi na kowa yawa. Har Zahra da Mufida suka saka ayar tambaya amma ta share su. Daren washe gari ranar Badamasi ya daɗe a ɗakin Daɗi suna tattauna akan rayuwar duniya. A hankali suka gangaro kan maganar sa da Afra. Sun jima suna tattauna har sai da Momi ta shigo ta kore sa. Ta ce, "Maza tashi ka bar min miji ya huta." Haka nan wai ma me kuke ta faman tattaunawa akai? Yaya Badamasi ya yi murmushi ya tashi ya yi masa sallama ya wuce fat ɗinsa. Bayan wata da dawowar Yaya Badamasi yana tsaye a tsakiyar ɗakin sa yana shirya kansa cikin wasu ratsatsun ƙananan kaya. Ya gama ya feshe ilahirin jikinsa da turare mai sanyin kamshi. Kai tsaye fat ɗin Momi ya nufa, ya tsaya ya breakfast, sannan ya nufi ƙofar ɗakin ta. Yana isa yi sallama ya ɗan tsaya domin ta bashi damar shigowa. Momi da ke tsaye cikin wani haɗaɗɗen wireless mai kyau da tsada, sai kamshin turaruka take ta waigo zuwa ƙofar shigowar ɗakin tare da bashi umarnin shigowa. Ya yaba da masu ya shigo ɗakin fuskarsa ɗauke da annuri da tsantsar farin ciki. A natse ya ƙaraso inda mahaifiyarsa take tsaye tana Abin hannu ya amsa ya karasa saka mata, yana yabawa da yadda mahaifiyarsa ke da tsananin tsafta da kula da kanta. A zuciyarsa ta kowane ɓangare baka isa ka ci gyaranta ba, don kusan dukkaninsu yanayinta suka ɗauko gurin tsafta da iya tsara kwalliya, son kamshi. Cike da girmamawa ya durkusa har kasa ya gaishe ta. "Ina kwanan, Momi?" Momi ta shafa sumar kanshi cikin farin ciki ta ce, "Lafiya lau, san ka tashi lafiya? Ya gajiyar aiki? Fatan komai na tafiya yadda ya dace." "Alhamdulillah Momi, komai na tafiya daidai, sai godiyar Allah." Dan hira suka so taɓa kafin daga baya ya yunkura ya miƙe. "Bari na ga Daddy kafin ya fita ofis." Wani daɗin mutumin da ya yi sammakon fita, ai tun 7 ya bar gidan nan. Ko breakfast bai tsaya yayi ba, shi yasa ya so a ce kasuwanci ka karanta amma ka nace wannan aikin. Gashi ka bar min miji yana faman shan wahala shi kaɗai. Ta karasa maganar tana haɗa rai tare da kawar da fuskar ta gefe alamun fushi. Ya kamo hannuwanta duka cikin nashi. "Ki haƙuri Momi, wallahi ko yanzu na yi nadamar zaɓar aikin karatun likitanci da na yi akan kasuwanci, sai dai babu yadda za mu yi da kadara. Insha Allah nan gaba Daddy zai zauna ya huta." Tun daga Samir, Aliyu da Madana. Momi ta jiyo a hankali ta tsira masa idanuwanta. "Na so a ce kai ne ka gaji mahaifinka tun da kai ne babba." Ya sakar mata murmushi cikin tausan lafazi ya ce, "Maganar ki gaskiya ne Momi, amma shi ma nan aikin da nake yin karatu akan shi yana da nashi amfanin kuma zai taimaka sosai." Momi ta saki fuskar ta. "Shikenan, Allah ya taimaka, sai ka mai da hankalinka sosai akan aikin ka kafin batun aure ko?" Ya yaba da masu yi shiru na wani lokaci sannan ya ce, "Ni fa Momi nan kusa nake son ajiye iyali." Momi ta girgiza masa kai alamun rashin yarda. "Ba zan taɓa yarda da ba. Duka Afra maguna nawa take da za a ce aure yanzu? Kai a matsayinka na likita kaga dacewar haka a ce ka aure yarinyar yar 16?" Ya yaba da masu yayi rauro da idanu kamar zai fashe mata da kuka, ya ce, "Momi, a ra'ayina bana son auren yarinyar sama da 16 zuwa 18, kuma wa zai dubi Afra ya ce ba ta zarce system ba? Daddy ma ya ce suna ƙara secondary school zai aurar da su gaba ɗayansa, kin ga kuma wannan shekarar za su ƙare." Tun da so magana Momi ta tsira masa idanuwanta masu haske irin nasu domin tabbatar da abin da yake faɗa mata. Ita ba auren ba ne ba ta so, Afra ɗin ce ba ta son ya aura. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke sannan ta ce, "To da kake tarawar jiki, ita yarinyar ka faɗa mata?" Da girgiza mata kai. "Cikin satin nan dai nake son faɗa mata. Na san insha Allah ba zan samu matsala da ita ba tunda akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninmu." Tana son cusa masa ra'ayin kin aurenta, amma sai wani ɓangare na zuciyar ta ke kwabar ta. Muryar ta a raunanin ta ce, "Shikenan, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya yi maka albarka." Cike da farin ciki ya amsa da amin. "Tashi mu je ka ci abinci." "Sai da na ci Momi kafin na shigo." Ya miƙe tare da yi mata sallama ya wuce ofis. Ta mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Cutar da kai, babi na 45. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da daddare yayi Badamasi da Afra na zaune akan dining table yana famar zuba mata santin abincin da Afra ta girka masa. Ya dube ta ya ce, "Girkin ki yayi daɗi sosai har ya sa na kusan mantawa da kunne na." Tana jin sa ta yi shiru haɗe da mai da idanuwanta akan Aliyu da ke zaune akan kujera yana duba takardun makarantarsa don suna da test gobe. Sai da ya zungure ta sannan ta dawo da hankalinta gare shi ta ce, "Daman ai kwaɗayi ne da kai." Ya ijiye spoon ɗin hannunsa ya ɗauki ruwa ya sha kaɗan ya miƙe tsaye ya kamo hannunta. "Tashi mu je ɗaki na, akwai maganar da nake son mu yi da ke mai matuƙar muhimmanci." Ta girgiza masa kai alamun ba za ta ba. "Ka faɗa min a nan mana, ba za ki fahimta a nan ba, zai fi kyau mu keɓanta kanmu." "Kar ka damu yayi, zan fahimce ka." Eh, murmushi ya koma ya zauna yana murza yatsun hannunta. "Ina son na dinga ganin ki a kusa da ni, hakan yana matuƙar saka ni farin ciki." Ta sakar masa murmushi ta sake mai da idanuwanta akan Muradi, wanda ita kanta ta rasa dalilin kallon da take masa a yau ɗin nan. Gabaɗi yayi Badamasi ya tattara natsuwarsa da hankalinsa a kanta, yayin da ita kuma ta tattara hankalinta da natsuwarta akan Muradi. Yayi Badamasi ya yi ƙasa da muryarsa sosai sosai sannan ya fara magana a nutse. "Afra, akwai wanda kike so ne?" Unexpected ta jeho mata tambayar. Duk da shi ya san bai zama lalle a ce tana soyayya da wani ba, duba da yanayin gidan nasu ba a ba da wannan change din. Ko Ummi Daddy ne da kanshi ya haɗa ta da yaronsa har ta kai su ga aure. Afra ta tsaye da idanuwanta sosai akan Muradi tana ci gaba da kallonsa, ta yi tamkar bata ji abin da yayi Badamasi ya faɗa ba. Tun daga kan yatsun kafafuwansa har zuwa yatsun hannunsa take bi da kallo. Hakan nan yau ta tsinci kanta da kallonsa, abin da bata taɓa yi ba kenan a tun sanda suke rayuwa a gidan. Duk inda yayi idanuwan tana kan shi, haka matsansa. Yayi Badamasi ya kai hannu ya dawo da fuskar ta gare sa. "Abokin fadan ki yake kallo haka ko da matsala ne?" Ta furzar da wani numfashi mai zafi tana hura hanci cike da takaicin kanta, don me za ta zauna tana kallon sa kamar wani shahararre?
Ko ɗan wani attajiri bayan ubansa ma yana can yawon duniya ya manta da rayuwarsu sam. Wannan kallon da take masa bai dace da mace kamar ta ba, ta sake jin dogon tsaki. Afra, ina son ki, ta ji maganar sa tamkar saukar arada a tsakiyar ƙirjinta. Ta sake kawar da kanta daga dubansa ta maida kan zarazaran yatsun kafafun Muradi masu matuƙar kyau tamkar baya taka ƙasa. Gefen kafar safari sal abin sha'awa, kullum kyawunsa sake fitowa yake. Uwa uba ilimi, tsafta, natsuwa da kamewa. A hankali ta dinga jin bakin cikin kalmar yaya Badamasi gare ta, domin abin da ta tsana kenan a rayuwarta, namiji ya ce yana son ta. Ita ta fi son ta ci gaba da rayuwarta haka, babu wanda zai ce yana son ta har san da ita da kanta za ta ga wanda ya yi daidai da rayuwarta sannan ta amince masa kuma ta furta masa da bakinta. Afra, ina son ki tun lokacin da na fara ɗaura idanuwa na akan ki na fara son ki. Ko kuma na ce tun zuwan ki duniya. Son ki da tunanin ki ya hana ni komai, ya hana ni kwanciyar hankali har zuwa yanzu da nake zaune gaban ki. Rayuwa ta fansa ne a gare ki. Ni fa yarinya ce har yanzu, yayi me zan yi da wata soyayya har da kake faɗa min yadda kake ji na a ranka? Kawai ka nemi wata, don ni karatu ne a rayuwata ba wani aure ba. Ta ya ma za a yi wa karamar yarinya kamata aure? Impossible. Tana gama faɗar haka ta miƙe za ta bar gurin, yayi saurin damƙo tsintsiyar hannunta ta tsira masa ido tana kallon sa. Ya kamata ki san ke ba yarinya bace kamar yadda yake ɗaukar kanki. Jikin masu shekaru 20 aka baki, don haka babu inda zaki har sai na san matsayina a cikin zuciyarki. Duk maganarsa ɗaya bayan ɗaya ke shiga kunnuwan Muradi, kuma hakan na matuƙar damun tunaninsa da karatunsa. Yayin da gefe guda kuma tausayin ɗan uwansa ne ya kama shi, don muddin ya auri Afra hakika ya cuci kansa. Sannan bai yi sa'ar mata ba, bugu da ƙari bai zaɓa wa 'ya'yansa uwa ta gari ba. Shi kam da a bashi mace kamar Afra gara ya ƙara rayuwarsa babu aure ya fiye masa alkhairi. Dan auren irin su Afra babu abin da zai janyo wa mutum sai tarin nadama da dana sani. Ga ta dai mace har mace amma babu hali mai kyau, bakar zuciya gare ta mai tattare da tarin mugunta. Shi ko kallonta baya ƙaunar yi. Gaba ɗaya hankalinta baya kan tambayar da yayi da masu yayi mata, hankalinta da natsuwarta na kan Muradi da ke zaune, wanda bai san da zamanta a gurin ba. Jikinsa ya bashi, idanuwan tana kan shi, don haka a hankali ya ja tsaki a ran shi ya miƙe tsaye ya tattara takardunsa yana niyyar fita daga falon zuwa ɗakin su. Jin haushin zai bar falon ya sa Afra cikin bakin ciki ta ce, kai ina za ka bayan ka gama naɗa tattaunawar mu? Ai sai ka dawo ka zauna ka ƙarasa jin sauran, munafiki Allah kawai mai fuska biyu. Ya jiyo a fusace yana ƙoƙarin taka mata birki a karo na farko ta hanyar faɗa mata zafafan kalmomi masu zafi, dan ya ji haushin kalmar munafuncin da ta danganta shi da shi. Yayi Badamasi yayi saurin ɗaga masa hannu alamun yayi shiru yayi haƙuri. Muradi, ka je abinka kawai, rigima take nema da kai. Shiru yayi na wasu 'yan mintuna, idanuwansa na kan Afra da ta yi masa kuri da ido kamar maiya tana kallon sa. Kirjinta na dokawa da matsanancin ƙarfin gaske, abin da bata taba ji ba sai yau kuma a daidai wannan lokacin. Shi ko Muradi babu abin da yake ji yana ratsa zuciyarsa da gangar jikinsa a lokacin illa zallar bacin rai mai tattare da muguwar tsanarsa. Ya juya a fusace ya bar falon, zuciyarsa na wani irin tuƙuƙin bakin cikin nan nauyar ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta motsa labbanta. Makiri, ina allonka? Allonka na jiha. Tun kafin ta karasa yayi Badamasi ya rufe mata baki da hannunsa yana hararta. Matsayina na ce ki faɗa min, ba tsokanar faɗa na ce ki ba. To ai shi din ne ya iya munafurcin, baka ga sai da ya gama naɗa hirar ba sannan zai wani tashi dan munafurci. Ta karasa maganar ƙirjinta na dokawa. Kul, bana son na sake jin wannan kalmar daga bakin ki. Muradi dan uwana ne, ke ma kuma haka, gashi yanzu zaki taka matsayi biyu a gurina. Kin ga ke ma zai dawo asalin dan uwanki, dan uwanka ne amma ni ba zai taba dawowa dan uwana ba. Ta faɗa a cikin zuciyarta tana hura hanci. Kin ga mu ajiye maganar Muradi mu yi wacce muka fara, ya kamata ki san ina son ki baby love. Dan a halin yanzu kusan kowa ya san da batun soyayyar da nake miki, ke kaɗai ce baki sani ba. Batun karatu kuma wannan ba matsala ba ne, zan bar ki ki yi karatun ki har sai kin ce ya ishe ki. Kana nufin har su daɗi da momi sun san kana so na? Na ce miki kowa kawai lokaci suke jira su tuntuɓe ki da magana ta. Aiko tana gama jin abin da ya ce ta saka masa kukan shagwaba har da bubbuga kafa. Ni wallahi bana son aure yanzu. Sai yaushe? Ya tambaye ta tare da kamo ta jikinsa. Ni dai wallahi ba yanzu ba gaskiya, shine na tambaye ki sai yaushe zaki yi? Sai na ƙara girma, don wannan mai sauƙi ki a ƙara girma a gidana. Akwai abubuwan da sun dinga baki cikin kankanin lokaci zaki yi girma mai ban mamaki. Kuka take sosai yayi Badamasi na rarrashinta da faɗa mata kalamai masu daɗi, don shi ji yayi ta sake sace zuciyarsa da wannan kukan da take. A hankali ya ci gaba da lallaba ta har yayi nasarar shawo kanta ta amince za ta aure sa, ba don tana son shi a cikin zuciyarta ba sai dan naci da yayi ta yi mata. Shi ko Muradi yana shiga ɗakin sa ya watsar da takardunsa akan katifa, ya cire rigarsa yayi saura daga shi sai.
Farin singlet da dogon wandon jeans. Ya soma zarya a ɗakin yana fifita da rigar da ya cire, zuciyarsa na masa wani irin zafi. Wani abu ya ji ya tsaya masa a wuya, yana jin idan bai ci uban Afra ba a lokacin hawan jini zai iya kama shi.
Saboda ya lura ta yi nisa ba ta jin kira, duk yadda mutane suke ɗaura ta akan gaskiya ta ƙi, sannan ta kasa fahimta. Ya fuskanci duk abin da momi da mutanen gidan suke faɗa mata akan shi ba ta bakin su kawai suke.
Tsawon shekaru ya ɗauka yana haƙuri da mugayen kalamanta da halayyenta gare sa. A tunaninsa nusar da ita abubuwa da dama da mutanen gidan suke zai sa ta shiga hankalinta ta yi ilimin ta nutsa, shi aikin banza suke, tamkar busa suke mata a cikin kunnuwanta. Akalla ya kusan minti 10 yana zuriya a cikin ɗakin, ɗan ƙaramin tsaki ya ja yana fuzurar da iska mai zafi daga bakinsa, wanda hakan ya ba wa Samir da ke kwance yana ta damar waigowa inda yake, ya zabura ya miƙe zaune yana tambayar sa, me ke damun ka Muradi? Me aka yi maka na ganka haka? Yi masa tambayar a jere yana dubansa, ni da wannan yar iskar Afra ɗin ce, wai ni za ta kalla ta ce wa munafiki? Samir ya ja tsaki, ai duk kai ne kake ƙyale ta, da ka sauke mata haukan da ke damun kwakwalwarta wallahi da tun ta fita harkar ka. Gani ta yi kana ƙyale ta, shi yasa ta ci gaba tana cin bilis. Ka koma yanzu ka ci uban yar iska. A zafafa Muradi ya ce, wallahi yau ta ci darajar yayi Badamasi. Bancin haka yayi kwafa ya kasa ci gaba da magana yana furzar da iska. Sannan ya soma cire kayan jikinsa ya ɗaura tole ya shiga bayi don watsawa jikinsa ruwa. Dan gaba ɗaya jikinsa ya jike sharkaf da gumi, ko da ya shiga bayan ma tsayawa yi tare da riƙe kugunsa yana tarawa kan shi ruwa. Hankalinsa gaba ɗaya ya tafi ne akan matakin da zai ɗauka akan Afra. A natse ya yi wankansa, sai dai ran shi a jagule yake, duk sanda ya tuna da abin da ta yi masa sai ya ji ɓacin ransa ya ninku. A hankali ya fito ya yi shirin bacci ya kwanta kusa da Samir, zuciyarsa na makale da abu biyu. Wani na wajen mahaifiyarsa da yake cike da kewarta, wani na gurin tunanin matakin da zai ɗauka akan Afra. Tun daga jiya zuwa yanzu da yayi Badamasi ya fallasa wa Afra sirrin da ke zuciyarsa. Jikinta yake a sanya zuciyarta ta shiga damuwa mai tsanani, bata gaya wa kowa damuwarta ba tun da ya ce mata kowa ya san da zancen. Sosai ta daga hankalinta tana cikin wannan halin daɗi ya buƙaci ganin su gaba ɗayansu. Bayan sun yi sallama ya ba su umarnin shigowa ɗakin tare da nuna musu guri kusa da shi. Dukkanin su uku suka gaishe su sannan suka zauna a inda ya yi musu nuni. Da Mafida da Zahara ya fara magana inda ya shaida musu 'ya'yan Hajiya Rabi wacce ta kasance yaya a gare shi za su zo cikin satin domin su fahimci juna. Wa da ƙani ne Muhammad Awal da Muhammad Sani. Bayan ya gama da su ya koma kan Afra da ke zaune cikin jimamin kanta a sunkuye a ƙasa kamar ta Allah. Bayan Badamasi akwai waɗanda suka nuna min suna son ki Afra, sai dai ni da mahaifinki da sauran 'yan uwa gaba ɗaya mun yanke shawarar aura miki yayinki Badamasi. Fatan babu wata matsala don ba ma son yi wa kowannen ku auren dole. Duk wacce zaɓin mu bai mata ba ta fito ta faɗa min. Ya ƙarasa maganar yana duban sa ɗaya bayan ɗaya domin nazarin sa, a tare suka ɗaga masa kai, babu matsala daɗi. Ai duk hukuncin da ka yanke akan mu daidai ne kuma insha Allahu za mu yi maka biyayya. Ya numfasa sannan ya ce shikenan, nagode, Allah ya yi wa rayuwarku albarka, ku tashi ku je. Da ƙyar Afra ta miƙe tsaye don kusan ita ce ta bar ɗakin ƙarshe ta koma ɗakin su, idanuwan ta runtse samkar za ta mata, tana mai matuƙar tausayin kanta. Bata san yadda za ta yi ta cusa son yayi Badamasi a zuciyarta ba. Ita dai ba wai tana da wanda take so ba ne, amma sun yayi Badamasi bai mata ba. A dalilin wannan shawarar da iyayensu suka yanke akan ta, damuwa ta shigo rayuwarta sosai. Wuni take kuka a ɗaki ba ta saka wa cikinta komai, hatta shi kan shayi Badamasi ya so ya fahimci wani abu a tattare da ita. Amma lokacin da ya tambaye ta sai cewa ta yi babu komai, zazzaɓin da ke damunta.
Ya buƙaci ya duba ta, ta ƙi yarda don ta san zai iya fahimtar damuwa ce ke ɗawainiya da ita. Tun son da na nuna tausayinta don sun fahimci abin da ke damunta har suka koma jin zafinta a cikin ransu. Suna ganin rashin tawakkali da godiyar Allah ke damunta, ta yaya za ta samu miji kamar Yaya Badamasi ta ce ba ta so bayan bai rasa komai na rayuwa ba? Ina ma ni ya ce yana so, Zahra ta faɗa haka tana jin tsaki. Afra ta kalle ta a kaikaice tare da zumburo baki, to ai sai ki je ki faɗa wa su daɗi cewar kina son shi a maida auren akan ki. Aikin banza kai, ba za ku bar mutum ya ji da abin da ya dame sa ba, ai dan bai ce yana so na ba ne da wallahi. Dakata dakata dan Allah malama, bana son damuwa, dan girman Allah kar ki cika ni da shirmanki dan banza, Afra ta faɗa tana huce. Ku ji min yarinya tana so tana kaiwa kasuwa, Zahra ta faɗa tana kwashewa da dariya. A zafafa Afra ta yi kanta ta cakumi wuyar rigar ta, uban wa ce miki ina son shi? Kin ga iya wahala mai da wukar, ni ba neman faɗa nake da ke ba, amma wallahi kina son yayi Badamasi kai akwai abin da ya hana son shi tasiri a zuciyarki.
Wallahi idan kika sake cewa ina son shi sai mun yi burra uba da ke a gidan nan. Ganin abin zai zama faɗa a tsakaninsu, dan har ita ma Zahra ta taka wuyan Afra, ya sa da ta shiga tsakaninsu. Haba Afra, menene haka? Wasa fa take miki, rabu da ita ta yi duk abin da za ta yi, mara tunani kawai. Zahra ta fusge wuyar rigarta ta fice daga ɗakinta tana zaginta. Ke kuma uwar kini bibi, haka ake wasa da zaki ce wasa take min? Ganin za ta maida faɗan kan ta sa da ta shige bayi, tana bayi tana jin yadda Afra take mita ta zage-zage. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.